Halin yanzu an tabbatar da mutuwar Ayatullahi Ali Al-Khamenei yanzu nan da nake muku magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kamar yadda kuke gani, a halin yanzu Iranian state media ne suka tabbatar da mutuwar shi, ba shi kaɗai ba, har da iyalansa. Wato ya mutu ne tun safiyar jiya. Idan ba ku manta ba, na ce muku an kai hari kusa da ofis ɗinsa a safiyar jiya, wato Asabar. Ba shi kaɗai ba, akwai sirikinsa, 'yarsa da kuma jikansa, gabaki ɗaya familinsa an ɗan taɓa, suna da yawa. Tabbas wannan labari labari ne mai matuƙar ɗaci, mai matuƙar zafi ga musulman duniya a halin yanzu. Domin a ƙasar Iran ɗin ma tuni aka yi declaring kwanaki 40 na jimamin wannan bawan Allah. Sannan gwamnatin ƙasar Iran ta ɗauki alwashin cewa sai sun ɗauki mummunan mataki game da wannan aika-aika da ƙasar Isra'ila ta yi musu. Like kashe mata wannan bawan Allah da aka yi. A halin yanzu yaƙin nan fa yanzu aka fara yaƙi, yanzu ya riga ya ɓaci. Duk abin da ba a iya tunanin zai faru ma yanzu zai faru. Duk abin da ba a iya tunanin ƙasar Iran za ta yi, a halin yanzu za ta fito ta yi. To a ƙarshe dai ta tabbata a halin yanzu cewa Ayatullahi Ali Al-Khamenei ya riga mu gidan gaskiya. Babban abin da ya rage a halin yanzu shine yi masa addu'o'i da sauran musulmai baki ɗaya. Sannan a ƙarshe kowa ya rubuta mana irin fata da yake yi wa Ayatullahi Ali Al-Khamenei a comment section.
Wato jama'a, wannan shine Mustapha Nafsu Zakiya, wato Mustapha Khomeini, ɗaga Sayyid Ayatollah Khamenei, shugaban juyin juya halin musulunci, wanda ake ganin cewa shi ne babban ɗansa kuma shi yake magana da yawunsa, ko kuma in ce duk wani gurare da wasu abubuwa dai, duk wani abubuwa da Sayyid yake wakilta, to wannan yaron ma yana wakilta. Wato dai a yanzu wannan shine ake tunanin cewa tamkar wani bango da ake ganin cewa ko da babu, ko da Sayyid ya yi shahada, ko da ba ta hannunsu ba, tunda kuka riga kuka dubi Sayyid ba yaro ba ne, ya manyanta, zai iya mutuwa yau ko gobe ko jibi, ko da harin aka kai dai ana tunanin cewa duk da dai mutuwa ba ta bambance yaro da kuma babba, a kodayaushe tana iya zuwa. To wannan bawan Allah dai da kuke gani, Mustapha a Khomeini, yana ɗaya daga cikin waɗanda ake kyautata musu zato kuma ake ba su daraja kuma ake ganin cewa shine zai hau kujeran babansa a kodayaushe, kuma yana magana da yawun babansa, kuma babu abin da zai ragu ko da babu shi jagoran juya halin musuluncin gabaki ɗaya. Mutane suna ban mamaki, musamman 'yan kwanakin 'yan lokacin nan da ya fito, ana ganin cewa kamar in babu Sayyid babu gwagwarmaya, shikenan an kai Iran ƙasa, shikenan za a samu nasara akan sojojinsu. Ba haka yake ba. Jamhuriyar musulunci fa, kar ku manta, kafin a kai ga farfagandan cewa an kashe Sayyid Ayatollah Khamenei, kar ku manta shugaban ƙasar su ma an kashe shi. Shugaban ƙasar su wanda ya hatsari a jirgin sama, kafin ma a yi siyasa shi Mas'ud ya hau, an riga an kashe shi. Daga lokacin da ya mutu, me muka dinga faɗa? Wanda aka yi ta neman sa a cikin dokan jeji, da kyar aka same sa. Me aka dinga faɗa a wannan lokacin? Har lokacin da aka zo siyasa, ana ganin cewa shi kanshi Mas'ud ɗin nan yana goyon bayan Turawa ne. Lokacin da ya ci zaɓe ma har muna fitowa muna baƙin ciki, muna ganin cewa kamar shi kenan zai dawo da tsarin Turai ne. To saboda haka kwantar da hankalinku, wannan bawan Allah, ku kwantar da hankalinku. Jamhuriyar musulunci ita kaɗai ce wadda ba a isa a kauce tsarinta ba, ko kuma wasu ƙasashen su zo su bi tsarin ƙasashen Yahudawa ba ko kuma Turawa ba. Ai jamhuriyar musulunci a yanzu da ta bi umarnin wa'annan bayin, wa'annan makiya Allah ɗin, na rantsi da Allah gwara a harbo nukiliya sun mutu gaba ɗaya a ce babu jamhuriyar musulunci. Saboda mutane ne sun kashe muku shugaban ƙasar ku, sun kashe muku wasu manya-manya a ƙasar ku, duk wani abin da kuke tunanin cewa kuma sun sa ku cikin masifa sama da shekara 40. Yau dare ɗaya kawai ku yi tunanin cewa wai wuya akwai lokacin da za ku zo ku shirya har ku zauna tare da su, ku zauna guri ɗaya, to abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma wannan bawan Allah ana tunanin cewa ma ya fi ma'aifinsa zafi, ya fi ma'aifinsa zafi, don wani lokuta ma ma'aifin shi yake dakatar da shi wajen aiwatar da wasu abubuwa, shi yake tsayar da shi in tan samunsa ne da abubuwan da. To alhamdulillah jama'a, a ci gaba da kai hare-hare a yanzu yanzu nan jamhuriyar musulunci ta je ta daki wata babbar gada wadda ƙasar mamaya ta tare wasu wani ruwa mai tarin yawa domin kar ya yi ambaliya. To ta ɓalla wannan gadan, a yanzu haka ruwa ne yake cin gari da kuma yake cin motoci. A yanzu haka ambaliya ce wanda jamhuriyar musulunci ta je ta daki wani guri, wato wata kaman ka ce Alo Dam, yan Maiduguri za su gane, wani gurin da aka tare ruwa. Duka yawanci manya-manyan garuruwa za ka ga akwai irin wannan abubuwan. To jamhuriyar musulunci fa a yanzu nan ta je ta daki wannan gurin, yanzu ruwa ne yake ta malala yake cin gari a babban birnin. Yana nan yana ta cin gari, kuma ana da yakinin cewa in dai ba a dakatar da shi ba fa, ruwan nan kaɗai ya isa ɓanna. Yana nan yana ta cin gari. To ni yanzu babban tunani na ɗaya, akwai fa wanda suka shiga ramin ƙasa, kuma mun tabbatar da wannan ruwan zai shiga ramin ƙasa.
Tunda ba wata hanya za a yi wanda zai hana su shiga ba. Na tabbatar da zai shiga. To su wanda suka shiga ramin ƙasan nan, me kuke tunanin zai same su? Kuma mahaukacin ambaliya wannan ruwan yake yi, mahaukacin shigowa yake yi. Yanzu haka ya ci motoci, ya ci anguyoyi, ya ci makarantu, ya ci abubuwa da yawa, kuma tafiya yake ta ƙara yi. Allah.